Kwamanda, mu kalli jam'iyyar ADC ko jam'iyyar NNPP. A makon da ya gabata, ƙusoshi ko jiga-jiganta a matakin wannan ƙasa sun yi taro da aka jima ana jira ranar 28 ga wata dangane da matsayinsu, shin su ci gaba da zama a jam'iyyar ko kuma su fice su haɗu da wasu jam'iyyu. Daga ƙarshe dai suka cimma matsayar jagoran, kamar yadda wanda ya jagoranci taron ya fayyace cewar sun yanke hukunci za su ci gaba da zama daram dam, amma fa ƙofarsu a buɗe take ga duk wani wanda yake da sha'awar ya tattauna da su. Wataƙila idan an samu fahimta da daidaito, sai a ga yadda za a yi tafiya tare.
Ce duk wanda yake son ya tantauna da Rabi'u Musa Kwankwaso, ba ka ce jigajigai ba. Ai su zakaru ne a rataye, ai ba sa iya cara.
Su suwa?
Su waɗannan na NNPP ɗin da kake cewa an yi taron, kuma da yake cewa ƙofa a buɗe take, ai ɗan kasuwar siyasa ne.
Talla ake kenan.
Talle yake yi. Sharrin Rabi'u Musa Kwankwaso, in baka sani ba, sharrinsa a siyasa, billahi lazi la ilaha illa huwa, tsofaffin mata masu zama kansu wallahi ba su kai makircin Kwankwaso a siyasa ba. Don haka yanzu baka ganin baƙin makirci, wala ce da gidadanci da duhun kai, ya ɗauka mutane makafi ne. Wai ya tafi Legas, wai an je wa mutanen mu, an je an tashe su daga waje, wai zai je ijazata musu. Ka ji rashin kunya irin ta siyasa a wajen Rabi'u Musa Kwankwaso. Kai da ka sa mutane, gwamnati ce ta bayar, an yi gine-gine, an yi komai, kana hawa gwamnatinka a kwana 3 ka sa aka rushe da sauransu, ka sa mutane asara, wasu sun mutu, wasu ciwon hawan jini ya kama su, wasu sun talauce, 'yan dako sun zama 'yan daba. Can kwa Lagos temporary ne.
Kamar ya temporary?
Temporary ne, ba gini ba.
Na wucin gadi ne?
Na wucin gadi ne, temporary ne, ka faɗa wa kowa.
Wai wurin da su 'yan Alaba ɗin suke zaune kenan kake
Kwarai da gaske, temporary ne. Kuma kafin a zo a tashe su sai da aka ba su notice. Kaga gwamnatin masu hankali kenan, masu ilimi, masu basira, ba gwamnatin hankaki irin gwamnatin hankakiyar gwamnati irin ta NNPP ba a siyasa. Don haka ka je dan rashin kunya irin ta siyasa, Rabi'u Musa Kwankwaso, ka je ka ce wai ka je kai musu alhini saboda siyasa. Ai mutane sun gano ka, hankakan takara ne kai a siyasa, ba hankali gare ka ba a siyasa, ba basira gare ka ba a siyasa. Kuma dama ka saba irin wannan yaudara da ƙarya a siyasa. To don haka mutane sun gano ka. Yanzu ka je ka ce wai za ka yi musu jaje, nan da nan fa gwamnati ce ta ba da, da izinin gwamnati aka gine-ginen nan, ka zo ka rushe saboda ganin ƙyashin ka, saboda hassada ka janyo wa mutane asara, ka janyo wa mutane bala'i, ka janyo wa mutane masifa. 'Ya'yan talakawa suka zama 'yan daba, sannan masu kuɗi suka zama sun tsiyace, malamai kai musu rashin mutunci a siyasa, sarakuna kai musu rashin mutunci a siyasa, sannan 'yan kasuwa kai musu rashin mutunci a siyasa, sannan mutanen gari ka zo ka ce ba wannan isa, kai musu rashin mutunci a siyasa saboda kai su saukakke ne, kai kaɗai. Ba dole ma wajibi, Allah sarkin adalci ne, ba za a Allah ba zai taɓa wa Kwankwaso adalci ba, domin shi ma bai wa sauran al'umma adalci ba, kuma siyasarsa wallahi al'azimu ta mutu. Daga wannan karan Rabi'u Musa Kwankwaso Allah zai shafe tarihin siyasarsa, sai dai a ce da yayi.
Kun daɗe fa kuna cewar zai taho, yana turara gefen zuwa jam'iyyar ku, sai gashi ya ɗibi ƙasa ya watsa muku a ido, ya ce shi yana nan a jam'iyyarsa daram dam.
Ƙarya yake yi, dan cinikin bai faɗa ba ne tsakaninsa da Tinubu. Wancan karan ka tambayi Rabi'u Musa ko kaso ko ka tambayi wannan riga isan komai da komai. Shin wancan karan meye dalilin da yake janyewa daga shugaban ƙasa? Meye ya shiga tsakaninsa da Bola Tinubu?
Akwai wani abu ne?
Tambaye shi. Ni na san billahi azimu akwai wani abu. Amma ka tambaye shi meye dalilin da yake janyewa, saboda janyewa Atiku kafar ungulu. Ka je ka tambaya ka ji. To irin wannan tsarin yake so irin na da, kuma watan ya zama shirin ɓaci ba. Rabi'u Musa Kwankwaso suna ganin sa kamar wallahi yanzu a yi zaɓe a Kano, wallahi Rabi'u Musa Kwankwaso ba zai ci zaɓe mutane su zaɓe shi 500,000 ba. Kai idan ba wawa ne kai ba, ya rushe maka gida, ya rushe maka rumfa, ya hana ka jari, sannan ya zo ya haddasa mana rikicin sarakuna a jihar Kano, ya mai da sarakunan mu kamar irin watan irin wasan gauta ɗin nan.
Haka ya mai da sarakunanmu, ya ci mutuncin malamanmu, ya ci mutuncin 'yan kasuwanmu. Idan ba mutum wawa ba gafalalle, waye zai zaɓi Rabi'u Musa Kwankwaso ko ya zaɓi siyasar Rabi'u Musa Kwankwaso? Ai bala'i ne. Ga gwamnatin tana cike da 'yan shaye-shaye, tana cike da muciya amana na kuɗaɗe. Wannan gwamnati
Duk masu zargi ne, wanda ake zargi ne, ba wanda kotu ta tabbatar.
Allah, ɓarnar da wannan gwamnatin take, billahi allazi la ilaha illa huwa, bana shiri da Abdullahi Umar Ganduje, amma wallahi ba a yi ɓarna irin wannan ɓarnar da ake yi ba. Bari in gaya maka gaskiya.
A gwamnatin Ganduje?
Ɓarnar da aka yi a gwamnatin na rantse maka da Allah, kalilan ne.
Duk irin abin da aka ce an yi a zamanin
Ai ɓarna a gwamnatin nan da zancen banza. Kana ji fa, mai gwamnatin kuɗi aka ringa fitarwa miliyan goma goma, ice billahi lazi bai san ana fitarwa ba. Sannan aka zo shinkafa ta ɓata, aka zo wane ne ya ɓata, yau ga biliyan 6.5, ita ma ana zargin daga aljihun gwamnati ta fito aka sa wannan yaron akawun. Sannan kuma i samu wasu 'yan kasuwa, dama muna zargin waɗannan 'yan kasuwar, dama su ne ejoji na Kwankwasiya wanda ake haɗa baki da su ake cin amanan mutane, a ɗebe dukiyar al'umma. Su suka san yadda suke ɓatar da kuɗin, su suka san yadda za su aika da shi, su suka san yadda za a je a karɓa a ƙasar waje. Waɗannan mutanen annoba ne. Kuma dan zancen banza wai su zo suna gina masallaci, wasu masu tsoron Allah. Kun ci amanar mutane. Duk mutumin da yake Kano, billahi lazi haƙƙinsa ina kansa, kuma ba za mu yafe muku ba, daga ku har gwamnatin. Biliyan 6.5, kuma shi kullum ana magana ana zancen banza, zancen wofi. Wannan yaron, idan babu rami mai ika rami, ya kama kansa, ya sa kansa ankwa.
Shi waye?
Kafa da hannu. Shi wannan yaron Abdullahi wa yake, Abdullahi Rogo.
Ok, wanda ake zargi.
Wannan ake zargi. Me isa ka koma da biliyan 1 da miliyan 100? Mai dalili?
Ai wataƙila ba ta cikin wancan lissafin da kuke.
A'a, to me dalilin da ICPC da EFCC za ta tsorata shi koma da biliyan 1 da miliyan 100? A ina i samo wannan biliyan 1 da miliyan 100 ɗin? Bari in gaya ma, wannan yaron, watan inda kwaɗayi da wulaƙanci, idan ɓera da sata, to daddawa ma da wari.
To amma su
Mun san cewa sa shi aka yi, amma tsarin da muke so 'yan Kano mu fahimci ya aka aka sace mana wannan kuɗi, dole ne sai an fito an yi bincike. Gwamna ne isa hannu wannan kuɗin suka fita, ko kuwa ubangidan gwamna ne? Don kuɗi ba za su fita ba a banza irin wannan biliyan 6 da dubu 500 a ce babu sa hannun gwamna ko babu sa hannun wancan oga na gwamna, ba za ta yiwu ba. Don haka asirin su ya tonu. Gwamnati ce da suke almundahana, suke cin amanar al'umma. Aikin miliyan 1 a yanda muke zargi sai a ba da shi a miliyan 20 saboda ƙarya da yaudara azzalumai da suke
Wai gamsuwa ne da bayanan da gwamnatin ta fito ta yi na wanke shi da tabbatar da ingancinsa a matsayin wannan?
Zancen banza gwamnatin take yi, zancen wofi. Mu mahaukata ne mu a jihar Kano za a ruɗe mu? Ai ba yara ba ne mu, kuma tsofaffin 'yan siyasa ne mu. Mun iya sanin yaudara a siyasa, mun iya sanin daidai a siyasa, mun iya sanin gaskiya a siyasa, mun iya sanin ƙarya a siyasa.
Bawa fa da bakinsa an ce wuyar saidawa ne da shi.
Billahi lazi, wannan bawa, in gaya ma, ya sai da kansa. Shi wannan Abdullahi Dogon ai ya sai da kansa tunda ba da biliyan 1 da miliyan 100, ai ya a ina isamu, a ina isamu ya
Ka sani ko ta wani abin ce daban?
To dan haka muna ji, Muna gani, muna kuma saurare.
Ba a cikin wancan ba ce?
EFCC, ki ci gaba da aikin ki, aiki ne naki da ke da ICPC. Dole sai an kama ɓarawo, ko a kama dillalin ɓarawo, ko kuma a kama wannan isa hannu a saci kuɗin nan namu. Duk wannan i haka, Allah ka tona musu asiri dukkan su, duk wanda yake da hannu a wannan sata, kuma Allah ya tona musu asiri, domin mun riga mun ji ga inda aka yi da kuɗin mu, ga yanda ake da dukiyar mutanen Kano. Ƙarya da yaudara da wasu ayyukan banza na titi marasa inganci, da yaudara da ƙarya ta hanyoyi da dama, haka ake yaudara a wannan gwamnatin. Wannan gwamnatin ɓarnarta, billahi lazi, yanda ka san zago isamu sari, haka wannan gwamnatin take, maɓarnaciya ce, muna zargin ta.
Amma komanda, abin da suka ce kan wannan
abin da suke yi banda yaudara kuma babu annoba irin Kwankwaso. Muna zargin sa domin wancan kuɗin Abba ya ce bai san yadda aka yi suka fita ba. Kuma bari in gaya ma, wallahi zan je ma in sake kai wa Dr. Baffa Bichi Zan kai masa ziyara. Ai dama ya gaya mana, ya ce ɓarnar da ake a cikin wannan gwamnati, ice billahi lazi ƙwara ɓarnar gwamnatin Ganduje ta fi zama tsafta akan wannan.
Shi da bai yi gwamnatin ba a baya ta Gandujan?
To bai yi ba, amma kuma ai yana da rahoto ɗin cewa duk abin da ake, badakalar da ake yi, kuma wannan badakalar ai ita ce ma ta hana wasu kuɗaɗe a dinga fitarwa, yace shi ba zai sa hannu ba saboda an san cewa shi ne za a kama.
To ziyara ka ce za ka kai masa?
Zan kai, ai mutumina ne, ɗan uwana ne.
Wai bayani zai baka?
Arziki da shi. Zan je in kai masa ziyara in ce to ga abin da kake faɗi ya faru. Dama kana cewa waɗannan mutanen ƙazamai ne a wajen cin amanar al'umma, wannan gwamnatin jihar Kano. To yau gashi duk abin da kake faɗi Allah ya bayyana, mutane ne masu cin amana, muna zargin su mutane ne 'yan bana, 'yan bana, 'yan bana bakwai, kuma mutane ne da suka samu gwamnati sun zo da yunwa. Da can suna Ganduje zancen banza, wai gwamnatin su ta mace da 'ya'ya. To su 'ya'yansu da matansu da 'yan uwansu duk suna cikin gwamnatin nan. Kai, muna zargin irin abubuwan da ake yi da kuɗin da ake canza da private jet da ake ɗauka da mace da namiji da ɗanta suna zuwa ƙasashen waje suna ɓaɓɓoye kuɗi, duk muna da labari. Akwai lokacin da za mu fasa kwan, billahi sai ya gallabe su, sai ya wari. Wancan babba da jaka ya ɗiba, ƙaramin babba da jaka ya ɗiba.
Amma kwamanda,
matarsa ta ɗiba, ɗansa ya ɗiba.
Maganar
muna zargi asiri zai tonu.
Maganar da ake yi, wannan zargi da kuke yi akan shi wannan hadimi na gwamna, an ce tsari ne ko kitsawa kuka yi a matsayin ku na 'yan hamayya domin ku shafa wa gwamnatin kashin kaji, kwatankwacin irin lam'ar da aka ce ta shafi gwamnatin ku ta baya, shi yasa kuke ta ƙoƙarin sai kun ta'azzara wannan magana da babu ita kamar yadda gwamna ya faɗa.
Mu muka sa a saci shinkafa asiri ya tonu? Mu muka sa a saci kuɗi miliyan goma goma asiri ya tonu? Wannan biliyan 6.5 ma mu muka sa? Allah ne yake tona musu asiri. Su ba sun ce ba su ba sun ce su ba mahasumai ne, su ba sa laifi, ba su zo gwamnati don su ha'inci gwamnati ba. Kuma ha'incin da yake cikin wannan gwamnatin, billahi lazi ƙwara gwamnatin Ganduje. Dama na daɗe ina faɗa, in dai wajen ɓadda sawun al'amura ne, to da Ganduje da Kwankwaso uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, babu wani bambanci. Bambancin su uwa inda kullum nake faɗa, wannan ya san addinin Musulunci, wannan bai san addinin Musulunci ba. Wannan shine bambancin su.
To amma kwamanda, misali in dai haka ne, misali duk kusan kataini da duk kusan tafiyarsa ɗaya, misali ai ana zargin su ma sun ce akwai biliyan 20 da bayan faɗuwa zaɓe kafin barin ofis nan ma ta irin wannan ofishin biliyan 20 a waccan jam'iyyar taku ita ma suka silale nan.
To yanzu ba sun kafa kwamiti na banza ba? Na ji ana cewa ma an kafa kwamiti don su ɗauke mutane hankali akan wannan biliyan 6.5. Wai an kafa kwamiti na yanda aka sai da mahauta ta Sharaɗa. Ka ji iya shege ta Panshekara ta Abbatuwa. Ka ji iya shege, wai duk fa dan su ɗaukewa mutane hankalinsu ne daga kan wannan biliyan 6.5, hankali kuma sai i tafi can.
Amma me bancin, me alakar wancan abin da wannan kafa kwamiti? Su bincike suke yi.
Wallahi tallahi ai da ba a yi binciken ba, su suna so, ka san sun iya kamar ɗaukan hankalin mutane. Ka san mutane ne gaffalallu a cikin gwamnati a siyasa, gaffalallu ne a siyasa, kuma marasa mutunci a siyasa, marasa kima. Kuma wannan muke zargin su ɓeraye ne na Dinka. Dama ai wancan kanin mai gidansu ya faɗa, yace da ɓerayen Dinka kwada ɓera Dinka babba guda ɗaya. Ai Rabi'u Musa Kwankwaso ya taɓa faɗar wannan magana.
Amma su magana suke yi cewar
gwamnatin da isa yaran yanzu kai inda zaka san zalunci baya ɗorewa. Rabi'u Musa Kwankwaso, muna zargin ka, ka mai da yara 'yan daba, ka mai da su ɓarayi. To don haka idan ya zama ba su da hankali, sai a ta sace musu kuɗi yana zirarewa ta wasu hanya, ba su da hankalin da za su gano ana cutar su. Ya riga ya cusa musu wata aƙida, suna ganin iyayensu ma da suka haife su ba wata tsiya ba ne a wajensu. Rabi'u Musa Kwankwaso shine kamar yadda suke cewa ba sa ji ba sa gani, Kwankwaso kawai. Duk mutumin da yake lalata 'ya'yan mutane, ya Allah ka lalata nasa a siyasa. Duk mutumin da ya koya 'ya'yan mutane sata, ya Allah kada ka bar shi i zauna lafiya dan darajar sunayenka. Saboda Rabi'u Musa Kwankwaso ba shugaba ba ne, shugaba ne azzalumi a siyasa, shugaba ne mara imani a siyasa, shugaba ne mara mutunci a siyasa, Rabi'u Musa Kwankwaso. Allah ya sauke. Kuma duk ranar da aka ce Allah ya karɓa dama daga hannun Rabi'u Musa Kwankwaso, daga hannun Ganduje, na rantse maka da Allah za mu samu zaman lafiya a Kano, domin waɗannan su suka haddasa mana 'yan daba, kuma har yanzu suna da 'yan daba, kuma kowa zai mallaki 'yan daba ta dalilin waɗannan ne. Rabi'u Musa Kwankwaso da Ganduje annoba ne a siyasar Kano, kuma Allah ya kawo ƙarshen siyasar su. Duk ran da Allah ya kawo ƙarshen siyasar su, to 'ya'yan talaka za su zama mutane.
To amma kwamanda,
za su zama masu mutunci, za su zama masu kirki, sannan za su komo hankalinsu ya komo jikinsu. Ya Allah, ka kawo ƙarshen siyasar Ganduje tare da shi da Kwankwaso. Allah, muna roƙonka subhanahu wata'ala, muna tawassali da sunayenka tsarkaka, muna tawassali da ƙaunar da muke wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Ya Allah, ka kawo ƙarshen siyasar Ganduje tare da shi da Rabi'u Musa Kwankwaso. Waɗannan su ne annobar jihar Kano.
A fahimtar kwamanda kenan ko?
Damar da ka ba su.
Fahimtar ka ce.
Wallahi a fahimtar duk wani mai hankali a jihar Kano ya san babu waɗanda suka zama annoba ga 'ya'yan talakawa don biyan buƙatar su irin Rabi'u Musa Kwankwaso tare da shi.
To su waɗanda suke bin sa ai ba su ga haka ba.
A'a, sun ga haka. Yanzu duba wannan zaɓen da aka yi. Gwamna ne fa ya wuce gaba tare da 'yan daba a bayansa aka je campaign Shanono da Bagwai. Kai ka san wai sun kafa wani kwamiti na ƙarya, wai 'yan daba da za su shiryu su je police, su je police headquarter, da wasu da za su shiryu sun ana an
sun zub da makamai yadda za a kakkaɓa matsalar da ake.
Banza ne, wai ana so a ɓatar da hankalin mutane a ce su ba 'yan ba sa ɗaura daba gindi, kuma 100% suna ɗaura daba gindi. Ina gwamna, ina zuwa ya ɗebi 'yan daba bayansa? A yanda muke zargi, ya ɗebi 'yan daba, ya je an kori mutane sun dandangwala. Sannan dan zancen banza, zancen wofi a siyasa, ku zo kuna cewa wani wai ku zo kuna cewa kun kafa kwamiti.
Tudun mun tsira fa kwamanda, kai kake maganar yadda za a kawo ƙarshen matsalar.
Yanzu wannan zai kawo ƙarshen matsalar nan.